الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له, واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد, السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yanzu dare ne na Asabar, 24 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1439, daidai da 8 ga watan Jun, shekara ta 2018. Wannan shine kasan na 102 daga cikin jeren giyan kasusuwan karatun littafin Kun Salafiyyan Alal Jadda, wallafan Fadilati Sheikh Dr. Abdulsalam bin Salim As-Suhaimi, Allah madaukakin sarki mai sakayya da alkhairi. A karatunmu da ya gabata, Mala ya ɗauko mana bayani dangane da matsayin Ahalus Sunna wal Jama'a, waɗanda ke bin Alkur'ani da sunna a bisa tafarkin malaman farko, dangane da abin da ya shafi kafirta 'yan bida'a da kuma sauran waɗanda suke kan miyagun aƙidu. Malam a yau sai ya ce, faminhum man huwa maqatu'un bi takfirihi. Daga cikin irin waɗannan 'yan bida'a da waɗanda suke kan miyagun aƙidun, akwai waɗanda kafirta su kai tsaye ne, malamai sun tabbatar da kafircinsu a sadari. Kaman ata bi ƙaulin aw fi'ilin mukaffar, kamar misali mutumin da ya zo da magana ko aiki wanda yake kafirtar da shi kai tsaye, wa tammat fi haqqihi shuruɗut takfir, kuma duk wasu sharuɗa na a kafirta shi suka zauna cif a kan shi, wanta fatma wani ahu, kuma duk abin da zai zama mani'i a kan ya zama kafiri ba su. Don zai iya yiwa ga mutum ya yi aikin duka na kafirci, amma akwai mani'i. Misali mai ƙila jahili ne, ƙila tarsasa shi aka yi, ko ya yi maye, ko bugun aljani. Kuna gane wannan? To duk wannan zai iya zuwa da abin da kana gani ka kafirci a zaune. To amma cin da akwai mawane, to ba zai taba zama kafiri ba. Amma sharuɗa sun tabbata, sai kuma gashi ya zo da abin da yake kafirtar da shi kai tsaye, to wannan ƙaulan wahidan kawai kafiri ne. Misali, waɗannan yaran da suke buga ganguna suna fito da tsantsan aƙidan Tijjaniya a fili, to kaga waɗannan kai tsaye kafirai za ka ce masu. Ku daina yarda waɗannan mutanen suna mai da ku sakar karo, ba ku san me kuke yi ba. Wai za a ce ai waɗannan 'yan hakika ne. Ita ɗariƙan Tijjaniya, jama'a, haka take. An fahimta? Duk wanda wai bai yadda da wannan ba, to a ɗariƙa suna ce mashi munkiri ne. Dama haka take. Addini ne na zagin Allah, addini ne na zagin manzannin Allah, addini ne na cin zarafin shugabannin manzanni Annabi Muhammadu, addini ne na wulaƙanta Kur'ani, addini na ƙin ganin darajar duk wani abin da yake da alaka da addini. Haka Tijjaniya take, domin addini ne wanda aka gina shi a bisa tsantsan doron Yahudanci. Duk littattafan suka karanta, ban ware maka ko ɗaya ba.
Waɗannan abin da yaran nan suke faɗi, ko dai su ce lam yalid wa lam yulad, ko su ce afuwan afuwan ya barhama, ko su ce mai abin da ma duk za su ce, haka take. Mun gane wannan? Yanzu ku ɗauko Hashiyatu Sawi alal Jalalaini, da Sawi ya zo ƙarar yake cewa fa innal akhadha bi zawahir kitabi was sunna min usulul kufuri. Riko da zahirin alkitabu wa sunna bai ce, ya ce wannan shine usul na kafirci. Kenan ka ɗauki Alkur'ani ka riƙe kafirci. Kenan a wajen shi Ƙur'ani menene? Kafirci ne. Wanda ya saukar da Alkur'ani kuma a wajen Sawi menene? Wanda ya faɗa hadisi a wajen Sawi menene? An gane wannan? Yana na cin Hashiyatu Sawi alal Jalalaini. Don ka ce za ka bi irin waɗannan kalmomi na kafirci da ke cikin littattafan sufaye, in ka ɗauko Ɗabaƙatul Kubra na al'imam Abdulwahab Sha'arani, haka za ka yi ta gani. Duk wani littafi na sufi ka ɗauko shi za ka gani, in banda zagin Allah da manzan Allah da raina musulunci da cin zarafin Alkur'ani, ba abin da ke ciki. To idan wanda ya ɗauko irin waɗannan abubuwan ya zo yana yi, ya zama sharɗan ya zan kafiri sun tabbata, kuma dukkanin wani mawane ne ya zama kafiri babu su, to wannan kawai ka tattakura ka sauke mai kaulasan kawai ka wuce. Amma yanzu da yawa daga cikin waɗanda suke cikin Tijjaniya, in ka zo ka ce yanzu ji wannan, sai ga ce a wannan kafiri ne, kuma da gaske yake yi, don bai san asalin abin da ya gina tafiyar tasu ba. Kaga wannan akwai mawane, akwai mani'i. Me mani'in? Shine aljahalu. An gane? To yanzu wanda yake kan wannan, za a bi shi sallah, za a ci yankan shi? Ba za a yi ba, saboda akwai shubuha. Shi ba kafirta shi aka yi ba, akwai shubuha. Manittaka shubuhat istabra lidinihi wa irdihi. An gano wannan da kyau ko? Duk wani abin da ake hukunta kafiri da shi zai hau kan shi, to amma dai ba za a kafirta shi ba, saboda yana tare da su, ya ƙi ya bayyana bara'an shi da su. Allah madaukin sarki ya taimake mu. Mahala ya ce wa minhum man la yuhkamu bi kufrihi lintifa'i dhalika fi haqqihi. Mahala ya ce akwai wanda ba za a hukunta shi da cewa ya kafirta ba, saboda a haƙƙin shi to al'amarin wannan kafirtarwan ya sauka a kan shi kaf. Kamar wanda ya san hukuncin kafircin ne, abu kaza ka yi kafirci ne, amma ya zama wajibi ya yi a wannan lokacin saboda wani barazana da aka yi mashi. Amma ɗan Yasir, kafirai sun taɓa tare shi suka ce in bai zagi annabi ba za su kashe shi. To sai kalli wanne ya fi sauƙi, sai zagin ya wuce. Ya zo ya samu annabi yana kuka, yana kuka. Annabi ya ce me ya faru? Sai ya juye ma annabi duk abin da ya wakana. To sai annabi ya ce ko gobe ma suka ƙara ka ƙara, amma ya kaji zuciyanka sanda kake ɓatancin? Ya ce cike da imani. To shine Allah ya saukar da man kafara billahi. Ashe zagin annabi kafirci ne, amma illa man ukriha, sai fa wanda aka tirsasa shi, wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Amma walakin man sharaha bil kufri sadaran, duk wanda zuciyar shi ta natsu da kafirci, wannan kawai ku sauke mai ruwan kaulasan akan shi, kafiri ne kaulan wahidan. An gane? Yanzu bokaye sukan sa mutane su yi abubuwa na bokanci da yawa. Duk mun karanta da ku a cikin Asarimul Battar, a taka Alkur'ani, a sa Kur'ani a cikin matsayi, aiwane aiwane, duk waɗannan ayyukan kafirci ne duka. Duk wanda yi kuma yana sane da wannan hukuncin ya zama kafiri kowaye, ƙaulan wahid. An gano wannan da kyau ko? Kuma hukuncin shi shine hukuma ta kama shi ta kashe shi. Shi talaka bai ɗaukan doka a hannun shi. Wanda zai ɗauki doka a hannu shine wanda ke da mulki. In ya ƙi, to zai haɗu da Allah ranar gobe ƙiyama. Shi yasa Allah ya kira ƙiyama ma gobe ƙiyama. Ba washe kuma ya ce daɗi na da gobe sauran zuwa. In ƙiyama ma bata tsaya ba, ai za ka mutu. Za a buɗe ƙasa a saka ma Allah kai. Allah ya kyauta. Mala yake cewa Summa innal qawla fi takfiri ahlil bida wa takfiri umuman mabniyun ala aslaini azimaini. Kun ga mutum ya buɗe baki kai tsaye kafirta 'yan bida'a, to al'amarin kafirtarwa na umumi to ana gina shi a bisa asali ne guda biyu. Kaga wannan takfirul umumi kenan. Akwai takfirul mu'ayyan. Haka zo kai to shi ma kafirtarwa na gama gari to ana gina shi a bisa wasu asalai ne guda biyu. Kun ga waɗannan abubuwan in ka saba da kafirci kafirci kana ɗora mutane kawalasa, in ka zo ka ji wannan sai ka ji kamar ana son a fidda kafirai ne su samu yanci. Ba haka ba ne. Al'amarin ba wai na tamore cin more ba ne ai. Kun gano wannan da kyau ku? Ba shi ba ne. Tsari ne da ake gudanar da tsare-tsaren na fitar da kowane irin hukunci a bisa tsarin yadda yake. Mala ya ce ahaduhuma dilalatul kitabi wa sunna ala annal qawla aw al fi'l sadirun min al mahkum alayhi mujibun litakfir. Mala yake cewa a samu dalili wanda ya zo cikin Alkur'ani da sunna akan cewa wannan magana ko wannan aiki ya fito daga wanda aka hukunta kafirci na tabbaci a kan shi. Kenan yanzu duk wanda za a kafirta, ba a kafirta shi da ijtihadi, ba a kafirta shi da nazari, ba a kafirta shi da ra'ayi, sai da me? Sai da dalilin da ya zo cikin Ƙur'ani da hadisi. An gano wannan da kyau ko? Sai da wannan. Na biyu kuma, yanzu misali wani zai ce to ai ba aya da ta ce ɗan Tijjaniya kafiri ne. A kai ne baka san ayan ba. Cin da baka san ayan ba, kai sai ka shiru ka je ka tambayi malamai, mu mun santa. Ku gano wannan da kyau ko? Ai akwai abubuwan da mutane suke wannan abin ke shigar da su. Dama Allah ya ayyana Tijjaniya ya ce kafirci ne, ai bata isa ba. Kun gano wannan? Ai ta bata ma kai Allah ya magana kanta ba. Su ƙananan arna ne ai. Akwai ƙa'ida ne a cikin Alkur'ani wanda duk kafirin da ya hau kai to kawai sai ya ɗora shi a kai. Ai ba suna ke kira ba. Kamar misali aljanna ce. Yanzu misali kai yanzu kana da ayan da ta ce kai ɗan aljanna ne, akwai sunanka? Amma ka hau ƙa'idan waɗanda za su shiga aljanna, to kawai da kai siffa aka faɗi, haka ne? To haka kafirtarwa mecece? Siffa ce. Duk wanda ya siffanta da wannan siffan kawai sai ka ja shi kawai kai mai tabaibayin kafirci ka sake shi. An gane wannan? Za ku ji a wannan lokaci ina yawan kiran Tijjaniya saboda mutanenmu suna neman su zama sakarkaru. Za ga kullum suna cewa wai 'yan hakika. Ku daina cewa 'yan hakika. Ita dama ɗariƙan Tijjaniya haka take. An gano wannan da kyau ku? Gabaɗinta kafirci ne. In kuma sun ce ba haka ba, to aida sai su zo su ce su ga inda nasu take, inda ta musuluncin take, sai mu tambaye su wasu littattafai da kuma wasu shehunnai. Mun gano wannan da kyau ku? Mu dai Shek Ɗahir Bauchi ne ya ce mana shi kanshi shedan ɗan Tijjaniya ne, domin bayan maulidin Abuja an tambaye shi waɗannan da ke cewa Barhama Allah ne, mai za ka ce a kansu? Ya ce wasu mutane ne suka shigo cikin ɗariƙan Tijjaniya sai suka tarar da shedan a ciki, sai ya kai su wani wuri. Kaga sun tarar da shedan ma ya riga su shiga. To da suka tarar da shi a ciki, sai shedan ya kai su ina? Sai ya kai su wani waje, sai ya batar da su. Kaga shi shedan ɗan ɗariƙan Tijjaniya ne. Kun gano wannan da kyau ko? Shi yasa cin da dama su sun saba zagin annabawa, ya ci mutuncin Annabi Adamu tintini. Ai ina nan da kasa ɗin, in za ku ji sai a sa muku. Kun gano wannan da kyau ku? Sai ku ji ƙarara da bakin shi yake faɗi. Sun shigo ne sai suka tadda shi ɗan a ina? Da kanshi ya ce a ciki. Kun gano? A ciki ya ce. To cin da a ciki aka tadda shi ɗan, kaga kai baka isa ka ce shi ɗan ba a ciki yake ba, saboda ban tsammani a cikin Tijjaniya akwai wanda ya kai Ɗahir Bauchi girma na shehuntaka, sai dai kawai Runto In ana son a nuna mashi ana da kuɗi kuma an fi shi gwamnati. Kun gano wannan da kyau ko?
To kowane haramun ya zama halal gare shi. Suna daddanna matan mutane, ba ruwansu da maganan sallah. Akwai waɗansu waɗanda ake kiran su wajen hakika, ko da ake ba yadda ake kiran yan hakika ɗin ba, don su ba yan hakika ba ne. Sun shiga ɗariƙar Tijjaniyan, a ciki sai suka gamu da shaidan, shaidan ya ja su ya kai su wani waje. Sai suka ce wai mutum ya shiga ɗariƙar Tijjaniya akwai wani abu da ake kiransa tarbiyya, wa in ya yi tarbiyyar nan to kowane haramun ya zama halal gare shi. Suna daddanna matan mutane, ba ruwansu da maganan sallah, ba ruwansu da abubuwa.
To yanzu wannan magana tana da tsawo da shehi ya yi, kuma shi da kanshi kun ji ya ce dai da suka shigo wa suka tarar a ciki? Kaga shaɗan ɗan me? Gano wannan da kyau ko? To Allah maɗaukin sarki ya kyauta. Mala yake cewa wa sanihima, na biyu daga cikin waɗannan ƙa'idoji, intibaqu hadhal hukum alal qa'ilil mu'ayyan, ɗaura hukuncin kafirci akan wani mutum mu'ayyani, ka ce wani kafiri, awil fa'ilil mu'ayyan, ko wanda ya wani aiki na musamman, bi haisu tatimmu shuruɗut takfiri fi haqqihi, ta yadda za a samu sharuɗan kafirtarwa ya tabbata cif a kan shi, wa tantafil mawani, kuma duk abin da zai kore zamantowar shi kafiri babu. Kun gano wannan? To wannan kai za ka ce mai kafiri ba sai ka jira wasu malamai sun zauna sun yi hukuncin ya kafirta koko yana nan a ciki ba. To wannan kafiri ne ƙaulan wahidan. Al'umma na kuna gano wannan da kyau ko? To amma inda mawani'i, inda mani'i, to nan ne yake da matsala. Yanzu misali wanda ya ce afuwan afuwan ya barhama, mulkin da kai bai wa Ubangiji ya kasa tuba yake, yanzu wannan ka da wani mani'i? Eh, ba wani mani'i. Mai lam yalid wa lam yulad, ka da wani mani'i? Wanda ya ce salatul fatiha fa alqur'ani so kaza, ka da wani mani'i? Ba wani mani'i. Dukkanin hukuncin kafirci ya riga tabbata kan masu wannan, kaulan wahidan kafirai ne. La tajri alaihim ahkamul islam, ba wani hukuncin musulunci da ke tafiya a kansu. Ba musulmi ba ne, sai dai sun shigo musulunci suna sojan gona. An gano wannan da kyau jama'a? Wani yana zuwa ce yanzu ne kafiri ne, suka ce ka yarda da wannan abun? In ya ce ya sai ka ce kai shi ne. An gano wannan da kyau ku? Kai shi ne sai mai to. Allah madaukin sarki ya kiyaye. Shi yasa Allah gafarta ma a Sheikh Abubakar Imam Ikara. Ya ce waɗannan abubuwan da muke faɗa, duk kotun duniyan da za ku kai mu sai mun yi firi duka. Ya ce wallahi sai mun kuɓuta, ba da za ku yi nasara. Ya ce waɗannan shehunan fa tsinta kuka yi kuna so, muka tsinta muna suka. Mun raka Malam Albani taro da aka yi a arewa, a wannan headquarter na Jama'atu, an gaito duk malamai. Ana fara magana, Sheikh Dahiru Bauchi ya miƙe fara bambami, yara na kafirta masu shehunai kaza kaza kaza. Yana gama, Imam Ikara ka ba shi damar magana. Ya ce shehi kana ba mu mamaki, nan kowa yana jin ga kana zagin malamin mu Abubakar Gumi, kowa na ji, duk ƙasan nan kowa ya san Abubakar Gumi, ya san ingancin shi, ya san nagartan shi. Ya ce amma shehunan da kake faɗi gaba ɗayansa ba fa wanda ya san su, wasu 'yan ƙasan waje ne can, wanda gwamnatin ƙasan nan ba za ta yi dokan kare wani ɗan ƙasan waje ba. Ya ce amma kai ɗan Najeriya fa ke cin mutunci, kullum kana wannan ana jin ka. Ita waɗannan shehunan gaba ɗaya ba wanda ya san su, amma taɓa yin su ba taɓa yin su ba, ba wanda ya sani, kuma kai ma baka sani ba. Wallahi malam, sai ga tsoho yana neman ya jiƙe haka kawai a tsaye. Magana ce ko magana aka gaya mai, maganganun suna da tsawo. An gano wannan da kyau ku? Ka ce kullum ana sukan shehunanku. Da Allah me suka yi aka soke su? Faɗi me suka yi? Sai ce sun yi la ilaha illa, ƙarya kake yi.
Ba la ilaha illallah suka yi ba. An fahimci wannan? Akwai abin da suka yi. Ai basmala ne, ƙarya kake, ba basmala ba ne. Wani sai ka faɗi menene. An gano wannan da kyau ko? Yanzu mutum ya ce riko da Qur'ani kafirci ne. Da Allah jama'an tambaye ku duka ku zama alƙalai, ya sunan wannan mutumin? Na'am? Au, ashe kuma kuna kafirta musulmi. Allah ya muku albarka. To mala ya ce waɗannan maganganu ka duba Majmu'ul Fatawa na Ibn Taymiyya. To kun ga wannan irin waɗannan abubuwa yana daga cikin abin da ya sa yan bid'a ba san Ibn Taymiyya. Duk yanda za su sarara su yi ɓanna, ya ciwo kwalinsu, ya tona asirinsu duka. Shi yasa magana dangane da matsayin salaf dangane da yan bid'a ko, to sai karatu na gobe insha Allah za ku ji matsayinmu dangane da su. Ma'ala ce ka duba mujalladi na 3 shafi na 352 da shafi na 354, sai kuma a mujalladi na 12 shafi na 497 zuwa 498, sai sharhu aqidatu tahawiyya a lamba na 338 zuwa 340, sai kuma alkalamu ala hazil mas'ala wafiyan fi kitab al-qayyim mawqif ahli sunnati wal jama'a min ahli al-ahwa'i wal bid'a na al-akh al-fadil الشيخ الدكتور إبراهيم بن عامر الرحيلي، جزء فرقوكو الرحيلي كي الرحيلي ناشي الرحيلي الرحيلي malamin da muke karanta littafin da yake ma 'yan shi a raddi kuntuna al-intisar lissuhubi wal al, majizin farko shafi na 163 zuwa 235. Wannan littafai ya kawo ku neme su, akwai fawaid sosai a ciki. Wa hazanil aslani aidan yantabiqani ala shakhsi inda al-hukm alayhi bil ibtida. Malaci kun ga waɗannan, in mutum ɗaya ne ya zo da wani abu wanda ake ganin kafirci ne, to shi ma sai an gudanar da su duka a kan shi, in ya tabbata sai a kafirta shi, awil fiski ko a fasikantar da shi. Malai cewa huwa dilalatul kitabi wa sunna, shine a zo da dalili cikin Qur'ani da sunna ala anna alqawla aw al-fi'la sadiran min al-mahkumi alaihi bi bid'a, shi wanda za a mai hukuncin ya tabbatar da cewa abin da ya zo da ita bid'a ne, wa kaunul fa'il al-mu'ayyan, cewa wanda ya alƙa'il, wanda ya faɗi maganan, aw al-fa'il ko wanda ya aikin al-mu'ayyan, tammat fi haqqi shuruɗ tabdi', sharɗin a bid'antar da shi sun tabbata, wanta fat mawani'ahu, abin da zai kore kuma ya kore daga gare shi, to shikenan sai a bid'antar da shi ko fasikantar da shi ko kafirtar da shi. Saboda haka ba wai kalma ce kafiri ko kafirci ko kaza kalma ne na zagi ba. An gano wannan? Ba kalma ne na zagi ba, kalma ce ta me? Ta hukunci. Shi yasa a natsa ake yi, ba harbati mati ne ake yi ba. Amma a zuwa ce aiki iri kaza kafirci ne, to bai kawa kan wannan ka'idan, sai an inda aka tinkaru wasu mutane, ko da ba ayyana sunansu ba, a ce zagin Allah kafirci ne, zagin manzan Allah kafirci ne, taka alkur'ani kafirci ne, saka alkur'ani cikin sokawai kafirci ne. Kun gano wannan da kyau ku? Da duk waɗannan, to shi wannan hukunci ne. Sai aka samu wasu sun yi waɗannan abubuwan, to sai a duba sharɗin sun tabbata kansu, eh, akwai mani'in da zai hana kaulasan ya zauna a kansu, babu, sai a ce masu kafirai kawai. An gano wannan da kyau ku? Yanzu misali Khomeini, Rabida ta tabbatar da Khomeini kafiri ne, saboda ya ce wa inna min daruriyati mazhabina anna li a'immatina maqaman wa darajatan samiyatan la yablughuha malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal. Wannan kafirci ne. Wai cewa imaman suna da matsayin da annabi, manzo, mala'ika na kusa da Allah bai da shi. Kaga wannan yana daga cikin kafirai na gaba-gaba. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Akwai mai tambaya akan wannan gabar? Eh, kuwa ya gani? Eh, ba mai tambaya.
Kai ba ka tambaya? Ka gane? Tayyib. Yanzu wannan da kai tambaya da za a kan shi, kafiri ne ko musulmi ne? Yawwa, kenan. Allah ya sa mu dace. Na tara, mawqifus salafus salih min al-mubtadi'a. Me matsayin magabata na ƙwarai dangane da yan bid'a? A gani wai yanzu saboda Allah kalanci demokaradiyya malam. Wai yanzu demokaradiyya wai ta mai da yan bid'a musulmi. An gane wannan da kyau ko? Wai a cikin tsarin demokaradiyya wai har hutu ake ba su. Mutanen da ya kamata hukuma ta tsaye da su in ba su tuba ba duk a yanka su. Wai waɗannan ne? A'a. Ikon Allah. Ko da yake ba matsala cin da kafirai ma ana ba su, kuma da su da kafirai ajinsa guda. Allah shi kyauta. Allahi billahi, duk ƙasan da ake bida sai an yi yunwa. Me yasa Saudiya kullum ka je ga abinci kamar ya ci kanshi? Wala ba sa bid'a ne. To ai malam, Turai ma haka ne, ai su kafirai ne, ba a taba gyara inda suke ba. Ai matsalan ku dan Fodiyo ya gyara ƙasan ne, ku yan bid'a ko zo kuka bata bayan gyaran shi. Kuma Qur'ani ya ce wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilus salihat la yastakhlifannakum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablikum. Sai ce wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amnan ya'buduna la yushrikuna bi. Sai ce wa man kafara ba'da zalika fa ulaika humul fasiqun. In har ka kafirci bayan an yi gyara ko, to bala'in da zai biyo bayana da yawa. Shine wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Yau da za a zo da bid'a Saudiya ko, wallahi sai ta fi duk wata ƙasa da ake yin wa wahala. Shi sa yau da za a kama 'yan bid'an ƙasar nan da a hukunta su, ko kuma a ce su taru gaba ɗaya su tuba su bari ku, wallahi Najeriya sai ta fi Saudiya daɗin zama. Amma duk wannan musiban ka laluba ka ji zero ko zagin da suke ma Allah ne. An tambaye ɗan wani shehi a ƙasan nan, aka ce wai suna yin abubuwa ana kafarta su, sai dariya ya ce mu da muke la ilaha illallah kullum da safe sau 100. Ya ce idan muka yi aiki na kafirci to kaga ɗaya ta kare, saura 99. In mun kaga ya mai da la ilaha illallah ka san safiya taya. Kaga wannan sakare ne. In ba sakarci ba ko ya mai da wanda ke sauran shi wawaye. Yanzu kai a lura kafa 100 sai kai tusa guda nawa ta kare? Idan la ilaha illa ta tashi ɓaci duka take ɓaci, ba ta bari ko ɗaya. Kuma haka suka yadda, kuma sun yadda suna yin abin da yake kafircin ne. Duk wani ɓanna da ake a ƙasan nan a cikin su ake yin ta. Bokaye yan izala ne ko yan ɗariƙa ne? Masu cewa ciro kai za a yi tsafi su waye? To kai ta lissafi. Su ake ba ɓarayi sa'a? Su ne. Su ake ba karuwai sa'a? Su ne. Su waye malaman tsubbu suke cikinsu? Yan bori fa. Idan karo ta mutu su ake mata sallah? Duk wani ɗan daud da ke Najeriya ɗan ɗariƙa ne. Ba ka ɗan daud ƙwaya ɗaya ɗan izala, wala babu. Shi ke shi ma ba zai izalan ba don uban shi, wallahi ba zai. So da izala a ina ya za yi sunna ya wuka ne? Ai duk inda suke zagin ahalus sunna suke. Mun gane wannan da kyau. Duk su ne ba sa cikin mu, wancan wajen suke. Duk wani tsiya da ake a ƙasar nan a can wajen ake yin shi. An gane wannan da kyau. Allah ya tsare mana imaninmu. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.